Ganin da ya wannan baturiyar ta sake yiwa kansu ne, ya sa saurga mata wani irin matsiyacin kallo daga wurin da yake. Gamta take a wuri ɗaya kuwa, jikinta na matuƙar karkarwa, domin kuwa ba ƙaramin firgita ta yi ba da irin kallon da yake watso mata. Yayin da shi kuwa ya juya yana mai fara ɗaga ƙafafuwansa ya yi gaba, hannuwansa rungume da Bili tamkar jaririya. Wani irin kuka baturiyar nan ta ƙara fashewa da shi, tana mai ɗora hannuwanta duka biyu a ka tare da durƙushewa a ƙasa. Ita kuwa Bili cikin tsatsar farin ciki da ya lulluɓe ta, ta limshe idanuwanta, tukunna daga bisani ta buɗe su akan fuskar baturiyar nan. Bayan ta zuro kanta ta saman kafaɗar Asad, kana ta zaro harshenta tana mai yi wa baturiyar nan da ita ma take kallon ta gwalo. Sannan ta sake mayar da kanta cikin ƙirjin Asad, tana mai lumshe idanuwanta ta ci gaba da shakar daddaɗan ƙamshin turarensa da yake saukar mata da wata irin nutsuwa da kasala a cikin jiki. Wani irin gigitaccen kuka baturiyar nan ta saki tana mai jin tsanar Bili na sake mamaye zuciya da ruhinta, ta yadda har take jin za ta iya kashe ta muddin za ta same ta a hannu. Shi kuwa Yarima Asad da ya doshi room ɗinsa rungume da Bili a ƙirjinsa. Haka nan shi ma ya ji yarinyar ta ɗan kwanta masa a rai, ta yadda har yake ganin zai iya dinga kula ta, sai dai kuma ba wai ya ji yana son ta ba ne a zuciya. Asali ma har yau shi bai ci karo da wadda ta kai ya so ta ba a cikin 'yan mata. Hannunsa ɗaya ya sanya a cikin aljihun wandonsa yana mai zaro key ɗakin, sannan ya zira sai yana mai buɗe sa, kana ya murɗe handle ɗin ƙofar yana mai ƙara tura ta da ƙafarsa, sannan ya danna kansa zuwa cikin ɗakin. Da sauri Bili ta lumshe idanunta saboda daddaɗan ƙamshin turaren da ya daki hancinta. Tabbas komai nashi na daban ne, tamkar yadda shi kansa ya kasance na daban. Haka kuma komai nashi yayi kamar yadda shi ma ya 100%. Ta faɗa a cikin ranta tana mai bin kyakkyawan falon nasa da idanuwanta daga saman hannunsa da take. Shi kuwa Yarima Asad yana ƙarasawa cikin ɗakin ya dire Bila a ƙasa ba tare da ya ce mata komai ba. Asali ma ko kallon fuskar ta bai yi ba. Sai wucewa da ya zuwa gaban ɗan mini fridge ɗin da yake a cikin ɗakin nasa yana mai buɗe sa. Kana ya zaro robar ruwa ɗaya a ciki mai matuƙar sanyi yana mai dawowa ya zauna akan kujerar da take kusanci da shi. Sannan ya buɗe murfin jarkar yana mai kafa bakinta akan ɗan ƙaramin bakinsa ya fara shan sa. Ba shi ya ɗauke kai daga kan jarkar ba har sai da ya sha kimanin rabinta. Tukunna ya ajiye ta akan ɗan mini center table ɗin da yake a gefensa yana mai lumshe idanuwansa a hankali tare da sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya akai-akai. Ita kuwa Bili jin da ta yi ya sauke ta a nan ɗin ne ba tare da kuma ya tanka mata ba ne ya sanya ta samun guri akan kujerar da take a kusa da ita wacce ta kasance tana facing ɗin wacce Asad yake akai ta zauna. Kana ta durƙusar da kanta ƙasa tana mai yin wasa da 'yan yatsun hannunta kafin daga bisani kuma ta buɗe baki a hankali tana mai faɗin, "I'm very sorry, please." Sannan ta yi shiru tana mai ci gaba da wasa da 'yan yatsun hannunta. Yayin da shi kuma Yarima Asad ya buɗe idanuwansa a hankali yana mai ɗan ɗaga kai ya kalle ta. Kana ɗan taɓe baki yana mai mayar da idanuwansa kan wayarsa. Kafin daga bisani kuma a lokacin da Bili ta fara fitar da tsammanin zai ci wani abu, ta ji sautin daddaɗar muryarsa yana mai faɗin, "Sorry for what?" Duk da har lokacin bai kalle ta ba. Jan hakan da Bili ta yi ne ya sanya ta limshe idanuwanta a hankali. Tukun daga bisani ta buɗe su tana mai ɗago kanta ta kalle sa. Sannan ta furta cewar, "Da abin da na ja wata ta yi maka yanzu mana. Tunda na san da ban zo wurinka ba, da ba za ta yi hakan ba." Ta yi maganar cikin wata irin murya wacce take tattare da shagwaɓa a cikinta. A hankali ɗan ɗago idanuwansa yana mai kai su kan fuskarta tare da ɗan taɓe bakinsa. Tukun daga bisani kuma ya basar yana mai yin tamkar bai kalle ta ba. Domin kuwa a zahirin gaskiya ko ita bata san ya kalle ta ba. Kafin daga bisani kuma ya furta, "Please, please." Bili ta sake faɗa tana mai sake cewa tare da haɗe tafukan hannayenta wuri ɗaya. "It's okay," ya faɗa a gajarce. Kana kuma a saman lips ɗinsa. Yana mai miƙewa tsaye da niyyar shigewa cikin bedroom ɗinsa. Hakan da Bili ta gani ne ya sanya ta miƙewa tsaye da sauri ita ma. Kana ta ƙara yin ƙasa-ƙasa da muryarta tana mai cewa, "Please, can I get your phone number?" Ta ƙarasa maganar a hankali tana mai fatan Allah ya sa kar ya ce a'a a zuciyarta. Yayin da shi kuma ya ci gaba da tafiyarsa yana mai yin tamkar bai ji abin da take faɗa ba. Wani irin sanyi Bili ta ji jikinta yayi, gaba ɗaya murnar da take ta fara komawa ciki saboda ganin da ta yi ya mata banza tamkar bai san da ita ba yana shirin shigewarsa cikin ɗaki. A fanninsa kuma ya ji ta sarai amma ya tamkar bai ji ta ba sai da har ya je bakin ƙofar da za ta sada ta da cikin bedroom ɗinsa tukunna ya tsaya a wurin yana mai zira hannunsa a cikin aljihunsa. Kana ya zaro katinsa wanda yake ɗauke da sunansa da kuma lambarsa a cikin aljihunsa. Yana mai cilla mata shi daga nan wurin da yake ba tare da ya juyo ba. Sannan ya buɗe baki cikin maganarsa da sautin da bai fiye fita ba. Yana mai faɗin, "Za ki iya tafiyar ki yanzu, okay." Ya ƙarasa maganar yana mai murɗa handle ɗin ƙofar tare da danna kansa ciki. Yayin da Bili kuma ta buɗe baki cikin tsatsar farin ciki tana mai faɗin, "Thank you, Prince," da ɗan ƙarfi yadda zai jiyo ta. Tukunna ta matsa wurin da katinsa yake tana mai durƙusawa ƙasa ta ɗauke sa. Prince Asad.
Shine sunan da yake rubuce baro-baro da manyan baki a jikin katin nasa, yayin da special number ɗin wayarsa kuma da suka kasance har guda biyu suka biyo a ƙasan sunan. Cikin tsantsar farin ciki mara misaltuwa, Bili ta ɗauki katin kana ta suri jakarta, tana mai juyewa ta kama hanyar waje, fuskar ta ɗauke da tsantsar annuri. Yayin da take jin zuciyarta kuma ta yi haske fari ƙal, kana kuma ta ƙagu ta isa wurin Zi domin ta ƙara tabbatar mata da cewar ita ɗin daban take da sauran fa, tamkar yadda ta faɗa mata bata yadda ba. Rufe masa ƙofar ta bayan ta fice daga cikin falon, kana ta yi gaba abinta tana mai tafiya wurin da lifta take domin ta sauke ta ƙasa, sannan ta wuce mazauninsu. Ƙasar Malin, yankin jihar Karfus, cikin baƙar masarauta. Sosai jikin Bir ya matuƙar yin tsami saboda dukan da ya ci, sai dai kuma ko kaɗan hakan bai sa ya ji cewar zai iya haƙura da ganin Gimbiya Tasmir ya gudu idan sun haɗu ba, domin kuwa tun abin ya faru a jiya har kawo ya hoton kyakkyawar fuskar ta bai bar cikin idanuwansa ba. Asali ma da zarar ya buɗe idanuwa ita yake gani durƙushe a gabansa tana aiko masa da kallonta, yayin da ko a cikin baccinsa na daren jiya ma shi ma ya kasance ɗauke da mafarkinta gaba ɗayansa. A taƙaice dai lokaci ɗaya ya ji ta shiga ransa, sannan kuma zai iya yin komai domin ya samu ko kallonta ne ya yi. Yana jin wasu irin abubuwa dangane da Gimbiyar, irin waɗanda bai taɓa jin makamantansu ba akan wata tun da ya zo duniya. Yanzu haka zaune yake a jikin bishiya, hannunsa riƙe da kwari da gwafarsa, ya yi shiru shi kaɗai. Lokaci bayan lokaci yake ɗan lumshe kyawawan idanuwansa yana mai sakin murmushi. Wani irin shauki yake ji tattare da shi irin wanda ba zai misaltu ba. Hakika yanzu na fara shiga harkar gimbiyar mu. Ko ma na ce yanzu zan fara shiga, saboda a da ban taɓa sanin haka kike da baiwar kyawu ba sai a jiya. Tabbas jiya kin zamto rana mai daraja a gare ni. Rana irin wadda ta shiga cikin kundin tarihi na ta zauna. Ranar da aka dake ni a cikin bakar masarauta dukan da ya matuƙar sanyaya min zuciya. Ranar da na fara ganin kyakkyawar fuska irin wacce ban taɓa yin tozali da makamanciyarta ba. Tabbas zan jure duk wata kalar wuya da zaki bani. Muddin idanuwa na za su dinga arba da kyakkyawar fuskar ki, domin kuwa jikina na bani cewar ke din zaki zamto hasken zuciya gare ni a wata ran gimbiyar mu. Ya karasa maganar ƙasa-ƙasa fiye da yadda ya fara ta, yana mai sake lumshe daradaran idanuwansa, yayin da yake jin tsigar jikinsa na wani irin mimmiƙewa, wani irin kalar yanayi na lulluɓe sa saboda hangota da yayi a cikin idanuwan nasa. Kafin daga bisani kuma ya wara su a hankali yana mai miƙewa tsaye. Da ɗan ƙarfi ya taune leɓensa na ƙasa saboda yadda ya ji gaba ɗaya jikinsa a wani irin ƙaƙƙame, tukun daga bisani ya fara ɗaga ƙafafuwansa cikin cizon leɓe, yana mai nufar hanyar da yake fatan ta sake sada ta da hasken zuciyar tasa. A ɓangaren Gimbiya Tasmir kuwa ba ita ta bar cikin lambun nan ba jiya har sai da gari ya fara duhu. Shi ma kuma ba wai don ta ji zuciyarta ta yi sanyi da abin da ƙasƙantaccen bawan can ya yi mata ba. Sai don kawai sanin da ta yi na yanzu za a fara neman ta muddin aka duba aka gabata nan. Wata irin tafarfasa take jin zuciyarta na yi mata a duk lokacin da ta tuno yadda bugun zuciyarta ya sauya a gabansa, ga kuma gizon da yake ta yi mata a cikin idanuwanta a duk lokacin da ta lumshe su. A lokacin da yake sakar mata kyakkyawar murmushinsa, wanda hakan kuma shi yake matuƙar ƙara tunzura ta. Cikin tsatsar baƙin ciki ta doshi ɓangaren nasu, tana mai jin zuciyarta na ci gaba da ƙuna. Hakika kana gab da shakar numfashinka na ƙarshe a cikin duniyar baƙar masarauta. Muddin har zaka ƙara kuskuren shiga gonata, domin kuwa ina mai rantsuwa da Ubangiji Gargabilu sai na lalata maka wannan kuɗaɗɗen jikin naka. Sai na kassara rayuwarka ta yadda ko gobe an ce ka sake tsayawa akan hanyata ba za ka yi ba. Wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina akan ka ƙasƙantacce. Ta ƙarasa maganar da ɗan sauti tana mai danna kanta zuwa cikin tankasheshen falonsu na alfarma. Ta yi sa'a kuwa babu kowa a cikin falon tamkar yadda ta yi fata. Hakan ne yasa ta kama hanyar da za ta sada ta da kwardo ɗin da zai kai ta ɗakinta cikin sauri. Gudun kar wani ma ya ganta a cikin yanayin da take yanzu. Ko da dare ya yi haka ta yi ta juyi akan tamfatsetsen bed ɗinta na bacci. Bacci ya ƙi ɗaukar ta saboda baƙin cikin abin da ya yi mata da yake ci gaba da sukar zuciyarta. Tunda take a rayuwarta ba ta taɓa sanin wata abawai mai suna damuwa ba sai yau. Bata san menene tunani ba sai yau, haka bata san ɓacin rai ba sai yau da ta haɗu da wancan ƙasƙantaccen fitsararren bawan mara kunya. Hakan yasa take jin ƙarin tsanarsa na ƙara turnuƙe zuciya da ruhinta a duk bayan warzuwar wata daƙiƙar. Ba ita ta samu bacci ya ɗauke ta ba sai misalin ƙarfe 1:30 na dare. Bayan ita a da ƙarfe 8 da 'yan mintuna ma ta yi bacci. Haka kuma ko da ta tashi a yau da tunanin abin da ya mata a zuciyarta tashin.
Hakan ne ya sanya gaba ɗaya yau ɗin ta ji ba ta sha'awar fita ko daga cikin ɗakinta ko kaɗan, balle har ta sake arba da wata fuskarta ta ƙarasa tarwatsa mata zuciya da baƙin ciki. Wannan dalili ne ya sa ko da Bir ya je kan hanyar ya zauna har ya shafe sama da awa 5 bata zo ba. Hakan ne ya sa ya miƙe cikin sanyi riƙe da kwari da gwafarsa a hannunsa, zuciya duk ba daɗi, yana mai komawa ɓangaren su. England. Cikin tsantsar farin ciki mara misaltuwa Billy ta tura kanta zuwa cikin ɗakin su. Hangozi da ta yi zaune akan kujera ne ya sanya ta sakin ihu da matuƙar ƙarfi, tana mai yin kanta a guje tare da faɗawa jikinta tamkar za ta karya ta. Da matuƙar sauri zai ta ɗago gare ta tana mai faɗin, "Hey babe, me haka? Lafiyar ki ɗaya kuwa da kike shirin karyawa daddy da mommy autarsu? Ke babe, I got him, I got Prince Asad. Finally he is my own now." Cikin abu uku tabbas ɗaya zai faru. Kamar ya kin same sa, wa kike nufin ya zama naki? Please ki yi min bayani mana yadda zan gane, saboda kwata-kwata ban fahimci abin da kalamanki suke nufi ba. Zai ta faɗa cikin wani irin yanayi mai nuni da zallar mamaki da al'ajabin da suka rufe ta. Tana mai sa hannu ta ɗago Bili daga jikinta tare da kafe ta da idanuwa. Hakan da Bili ta ji ne ya sanya ta buɗe zip ɗin jakarta cikin sauri tana mai zaro ɗan katin da Rima Asad ya wullo mata. Kana ta miƙa ma shi ba tare da ta furta komai ba, sai zallar farin cikin da yake kance a kan fuskarta ta yadda har ya gaza ɓoyuwa a fili. Cikin sakin baki zai ta miƙa hannu jiki a matuƙar sanye tana mai amsar katin ta riƙe sa a cikin tafin hannunta, yayin da idanuwanta kuma suka kasance ƙura akan katin. Kafin daga bisani kuma ta ɗago tafin hannunta tana mai kai sa kan idanuwanta ta murza su sosai. A cewar ta ko idanuwan nata ba su gane mata rubutun da ta yi arba da shi ba akan katin daidai. Domin kuwa ko a mafarki ba taɓa tunanin Bili za ta samu karɓuwa a wurin Yarima Asad ba, duba da irin yawan 'yan matan da suke hauka a kansa, amma ko kallo ba su ishe su ba. Sai dai kuma ko da ta sake buɗe idanuwan nata bayan ta janye hannun nata daga kai, da abin da ta gani a farko ta sake yin arba, wato sunan Yarima Asad a kan katin, tare da kuma jerin lambobinsa. Hakan ne yasa ta juya ɓarin da Bili take cikin sauri, bakinta har yana rawa wurin faɗin, "Ya aka hakan ta faru ne babe? Ya kika yi? Me kuma kika basa da har ya baki katin sa? Kai anya ma kuwa da gaske na san ne Bili?" Zai ta faɗa cikin tsantsar mamaki, yayin da har lokacin kuma take kallon katin nan tana sake juya sa a cikin hannunta, kana kuma ta sake ɗago kai ta kalli tun daga sama har ƙasa. Ita kuwa Bili wani irin murmushin farin ciki ta saki, kafin daga bisani kuma ta buɗe baki tana mai faɗin, "Kamar ya anya ma kuwa na san ne? To na tambaye ki mana, dama akwai wani Prince Asad ɗin ne bayan shi wanda kika sani?" Girgiza kai zai ta yi idanuwanta akan fuskar Bili, tukun daga bisani ta buɗe baki cikin sanyi tana mai faɗin, "Shi ɗin ne dai kawai." To kin ga kenan babu wani zancen kokwanto shine ko ba shi ba ne ba. Kuma ma wai mantawa kika yi da abin da na faɗa miki ne tun a ranar da na fara ganin sa? Bili ta faɗa tana mai gyara zamanta tare da sake fuskantar Zee sosai. Tukun ta ɗora da cewar, "Idan baki manta ba, dama na faɗa maki cewar ni ɗin ban taɓa neman abu na rasa sa ba tun da na zo duniya. Haka kuma dan wasu sun yi sun kasa ba shine yake nufin ni ma zan kasa ba, domin kuwa kowa yana buga kalar nasa salon wasan ne, wanda kuma gashi na je na bugo nawa sannan na yi winning a cikinsa. Don haka ina son ki cire duk wani mamakin da ke a cikin ranki, ki fara kirana da Bilin Asad, domin kuwa ya riga da ya zamto nawa." Ta ƙarasa maganar da sakin murmushi tare da dafa kafaɗin Zee. Yayin da ita kuma Zee ta girgiza kanta tana mai sakin murmushi. Tukun daga bisani ta ce, "Tabbas na yadda da batunki. Ke ta daban ce babe, domin kuwa samun kallo daga gurin Yarima Asad ma kaɗai ba abu ne mai sauƙi, amma sai gashi ke yau daga haɗuwar farko. Amma sai gashi ke yau daga haɗuwar farko kin taho har da phone numbers ɗinsa. Don haka congratulations friend." Zee ta ƙarasa maganar fuska ta ɗauke da murmushi, kana tana shafa kitson da ke ɗauke a kan Bili. Tukun daga bisani ta ɗora da faɗin, "To wayan tambaye ki mana, dan Allah ke kuwa Bili, wani irin salo ne kika je wa Prince Asad da shi da har ya ba da kai haka da wuri? Please ki yi sauri ki faɗa min, na ga na ji yadda labarin yake." Ta ƙarasa maganar tana mai ƙara gyara zamanta akan kujera, yayin da ita ma Bili ta janye cinyoyinta daga kan na Zee ɗin da ta danne ta, tana mai zama sosai akan kujerar ta fuskanci Zee sosai. Tukun ta fara jeho mata duk abin da ya faru tun daga A har Z. Kana ta yi shiru tana mai sakin murmushi. "A gaskiya kam da gaske ke ɗin 'yar sa'a ce wallahi babe."
Zai ta faɗa tana mai miƙa wa Bili hannu suka tafa. Sannan suka ɗora da hirarsu cikin tsantsar farin ciki, domin kuwa ko ita Zai ta yi matuƙar taya Bili murna saboda yadda ta ga ta kamu da mahaukacin sansa. Sai dai kuma a ƙasan zuciyarta tana mai tausayin irin yadda za ta gwaru a wurin Asad, don kuwa babu labarin da bata sani ba na wahalar da 'yan matansa suke a kansa, amma kuma dai da alamar da kalmar so, daidai da kalmar so, babu wadda ta taɓa furtawa a cikinsu. A cikin hirar tasu ne Zai take cewa, "Bili, to yanzu kuma yaushe ne zaki koma wurin nasa?" Shiru Bili ce tana mai ɗaga kanta sama kafin daga bisani kuma ta sauke ta tana mai watsa idanuwanta akan fuskar Zee. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.